أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lasariya ta Alhamis, daidai da 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na shekara 1444, daidai da 6 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Karama. Wannan shine karatu na 264 a cikin jiran karatun tafsirin Alƙur'ani, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna ƙarƙashin fassara ne na aya ta 185 a cikin Suratul Baqara. Allah baki zai sa dace. Za a karanta wannan ayar, sai mu ci gaba da fassarawa daidai gwargwadon abin da ya sauwaka a ƙarƙashin jagorancin littafin Umdatu Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu gaba ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وهدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Watan Ramadana shine watan da aka sauka da Alƙur'ani a ciki, hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, shiriya ga mutane, sa'annan bayani da hujjoji na wannan shiriya, sa'annan Alƙur'ani yana bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya shaida wannan watan a cikin ku, to ya azumce shi. Wa man kana maridan, wanda ko ya kasance mara lafiya, aw ala safarin, ko ya kasance a halin tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, sai sha azumin, to ya kididdiga kwanaki da ya biya. Yuridu Allahu bikum yusra, Allah madaukin sarki yana nufin ku da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah madaukin sarki baya nufin ku da tsanani. Walitukmilu iddata, sa'annan ku cika wannan watan na Ramadana, ƙididdigaggun kwanakin Ramadana. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, sa'annan kuma ku girmama Allah madaukakin sarki akan abin da ya shiryar da ku, wa la'allakum tashkurun, tsammanin ku a zama cikin masu gode wa Allah madaukakin sarki. A jiya mun bayyana cewa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin watan Ramadana ne aka saukar da Alƙur'ani.
Wanda muka ji matakai na saukar Alƙur'ani, muka ji cewa sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda, yake cewa Alƙur'ani ya sauka ne a lokacin farko, muna fahimta, a cikin dare mai daraja, gaba ɗayan shi Allah maɗaukin sarki ya saukar. Sa'annan kuma daga baya sai Allah maɗaukin sarki ya dinga saukar da shi yanki bayan yanki a kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan muka ji cewa shi wannan Alƙur'anin fa inna ma nazala jumlatan wahidatan ila baitil izza min as-sama'i dunya, cewa wannan Alƙur'anin da Allah madaukin sarki cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, da kuma inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, da kuma shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Waɗannan ayoyi guda uku malamai sun tattauna a kansu, akan cewa a watan Ramadana ɗin nan babu saɓani akan cewa watan Ramadana Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani, kuma babu saɓani akan cewa a wannan Lailatul Qadar din cikin watan Ramadana Allah madaukakin sarki ya saukar da shi. To sai dai wani irin saukarwa? Wasu malamai suke cewa saukar wannan daga Lauhul Mahfuz ne zuwa sama'ud duniya, wanda sama'ud duniya din a Baitul Izza. Baitul Izza ɗin nan tana sama'ud duniya. Muna fahimta jama'a? Kamar yadda Ibn Abi Hatim Razi ya kawo a cikin tafsirin shi Musnadan anir Rasuli was sahabati wat tabi'in, akan cewa Baitul Izza ya kasance yana sama'ud duniya. Don haka an saukar da shi a Lauhul Mahfuz. Daga Lauhul Mahfuz kuma sai aka saukar a Baitul Izza, wanda Baitul Izza na sama'ud duniya, sama da ke kusa da duniya kenan. Sa'annan daga nan sai ake saukar wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama munajjaman mufassalan mufarraqa, ake saukar wa Annabi yanki bayan yanki. Wannan da na kawo cewa daga Lauhul Mahfuz ne zuwa Baitul Izza a sama'ud duniya, Imam Tabarani ya fitar da wannan athari na sahabi Abdullahi dan Abbas a cikin littafin Mu'jamul Kabir. Sa'annan kuma Imam Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirin shi, sannan Al-Hakim ya fitar da shi shi ma. Amma a dukkan isnadojin nan nasu, muna fahimta jama'a, musamman na Imam Tabarani ya fitar, akwai Sa'ad ibn Tarif, wanda malamai suka ce matrukul hadith ne. Sai kuma a cikin isnadin Imam Tabari, muna fahimta jama'a, akwai Hakim ibn Jubair, malamai shi ma suka ce matrukul hadith ne. To da waɗannan isnadan ne wasu malamai suka raunata akan, kamar yadda babban malami Ibn Uthaymin, Allah ya gafarta mishi, a cikin tafsirin shi ya tafi akan cewa wannan athari na sahabi Abdullahi dan Abbas da'ifi ne, bai inganta ba. Sa'an nan kuma yake cewa akwai malaman da suka fitar banda waɗannan, kamar misali Imamu na ya fitar da shi a cikin Al-Kubra, da Imamu Hakim a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, da kuma Imamu Tabari da isnadi wanda yake sahihi, isnadin sun ya tike zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. Ana fahimta jama'a? To idan muka ɗauki wannan maganar tasu, fassan malaman nan na farko waɗanda suka tafi akan cewa isnadin asarin bai inganta ba, sai suke cewa to Allah madaukin sarki da yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, me yake nufi? Muna fahimta jama'a? Sai suka ce to kaddara ma asarin ya inganta, a ɗauke shi da isnadi ko kuma riwaya ta Imamun Nasa'i da Alhakim a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain. Suka ce abin da ake nufi shine ko da ya inganta, athari ne da ya zama mawqufi akan sahabi Abdullahi dan Abbas, kuma ba da labari akan cewa Allah madaukin sarki ya saukar Alqur'ani karan farko gaba ɗaya zuwa Lawhul Mahfuz. Muna fahimta? Daga Lawhul Mahfuz aka yi shi Baitul Izza. Yace to wannan yana buƙata ko ilimi ne da ya shafi wahayi na gaibu. Suka ce kuma ba wanda zai san wannan sai ta hanyar annabta. Muna fahimta? Da haka suka ce gaskiya ba su tafi akan wannan ra'ayi ba.
To sai suka ce, me ake nufi da cewa Allah madaukin sarki shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan? Sai suka ce ibtida'an. Muna fahimta, ai Allah ya fara saukar da alqur'ani ne a cikin watan Ramadan, fi lailatin mubarakatin. Muna fahimta, wai a daren nan wanda yake mai albarka. Wannan shine abin da suka tafi kai. Amma gaskiya zancen da ya fi zama akan daidai, wallahu ta'ala a'lam, duba tafsirin babban malami na Alwadih fi tafsirin Qur'an na Professor Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, ya tafi akan cewa wannan atharin ya tabbata na sahabi Abdullahi ibn Abbas. Musamman kuga Imamun Nasa'i ya fitar da shi, sa'annan kuma Imamul Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, cewa wannan isnadin ya inganta zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. Kuma musamman akwai ayan Alqur'ani da ke karfafan cewa Alqur'ani yana Lawhul Mahfuz, da Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun, yace ni fi lawhil mahfuz. To dan haka kun ga abun da yafi shine Alqur'ani dai, muna fahimta jama'a, asalin saukar da shi a Lawhul Mahfuz. Daga Lawhul Mahfuz kuma sai Allah madaukakin sarki ya saukar da shi gaba ɗaya zuwa Baitul Izza, wanda a fi lailatin mubarakatin ɗin nan, a cikin Lailatul Qadar ya saukar da shi zuwa Baitul Izza. Sannan kuma a cikin shekaru 23 Allah madaukakin sarki sai ya dinga saukar da shi bit by bit ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine tahqiqi insha Allah ta'ala akan wannan mas'ala. Allah madaukakin sarki ya daura maka abu da daidai. Allah madaukakin sarki ya hudan linnasi, cewa wannan Alqur'ani shari'a ne ga mutane, wa bayyinatin min al-huda, da kuma bayani akan wannan shari'a, wal furqan. Sa'annan kuma Alqur'ani a littafi ne da yake bambancewa tsakanin daidai da abin da ke ba daidai ba. Malika hada madhun lil Qur'an da Allah ke hudan linnas, yace wannan yabo ne Allah madaukin sarki wa Alqur'ani, allazi anzalahu Allah hudan liqulubil ibadi, domin Allah ya saukar da Alqur'ani ne hudan liqulubil ibad, ya zama shari'a zuwa bayin Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki yace in kana neman shari'a, yace inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Yace a cikin Alqur'anin nan fa akwai me tunasarwa, akwai wa'azantarwa. Dan haka idan kana so zuciyarka ta zama tana kan shari'a, tana kan daidai, to ba inda za ka je ka nemo shari'a na sai Alqur'ani. Muna fahimta, shi yasa Allah ce hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Yake cewa mimman amana bihi, shari'a ne ga zukatan bayin Allah waɗanda suka yi imani da Qur'ani, wa saddaqu, suka gaskata Alqur'ani, wa taba'u, sannan suka ba Alqur'ani. Muna fahimta ba ruwa ga a kabari fa za a tambayi mutum, za a yi mishi tambaya cewa ma amaluka, me aikinka? Mumini sai ce qara'tu kitab Allah, na karanta littafin Allah, wa amantu bihi, kuma ni iman shi, wa saddaqtu, sannan me na gaskata shi, na saka shi aiki. To kun ga kafin mutum ya shiga kabarin nan a yi mishi wannan tambayar ya gaza ba da ansa, domin kafin idan aka mishi wannan tambayar cewa zai yi hiyu hiyu la adri, ihu zai fasa a barzau, ya ce ban sani ba. To amma kun ga tun daga duniya Allah madaukin sarki sai ya gaya mana sirrin, ya ce Alƙur'anin nan ku sani Allah ya saukar da shi a matsayin shari'a ne bil ibad, ga zukatan bayin Allah, mimman amana bihi, ga waɗanda suka yi imani da shi, saddaqahu, suka gaskata shi, wattaba'ahu, kuma suka bi Alƙur'ani. Wa bayyinatin, yake cewa ai wa dala'il wa hujaj bayyinatu wadiha jaliya liman fahimaha. Bayani na hujjoji jama'a cikin Alƙur'ani suna nan a bayyane, a sarari suke, sannan a fili, ba abin da ya ɓoye a cikinsu, liman fahimaha, amma fa ga wanda ya fahimci Alƙur'ani.
Wata dabbaraha, ya zauna ya tadabburi, dalatun ala sihhati ma jaa bihi min al-huda an-nafi lid-dalal. Wannan abun da Qur'ani ke kunshe da shi ma na shiryan nan, wallahi dalili ne kai tsaye akan abun da ya shafi gaskiyar abun da Qur'ani ya zo da shi na shirya. Muna fahimta? Wanda shiryar nan ta kore dukkan wani bata. Shi yasa dan uwa, idan kana son shirya ka ba Alqur'ani, kuma dole ka bi, saboda Qur'ani jama'a kan manual ne da yake directing da controlling ayyukan mutane. Daga lokacin da mutum ya watsi da Alqur'ani, muna fahimta, wallahi manzon Allah sai ya kai ƙarar wanda suka yi watsi da Alqur'ani don Allah ran tashin alƙiyama. Aya ce a cikin Alqur'ani: wa qala ar-rasul ya qaumi in ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'an mahjura. Zai kai ƙara gaban Allah ya ce inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, saboda za ka cewa Alqur'ani. Muna fahimta jama'a? Kuma Qur'anin nan fa, ku fahimci wani abu, matakin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bi shine daidai. Dan haka duk wanda yake so ya karanci Alqur'ani, ya karance shi ne a bisa manhaji na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zauna lafiya. Amma yadda muka karanci ko muka ɗauki Alqur'ani a yanzu, kawai mutum ya zauna ya haddace tsuran baƙi da lafazi da harufan Alƙur'ani, amma a hukunce-hukunce na addini ba shi akan komai, bai san komai ba, Allah, wannan lalacewa ne. Mana fahimta ma? In aka tambaye shi kaza bai sani ba. Kawai zai karanta Ƙur'anin dai gogoriyan zuwa musabaka, gogoriyan samun kyauta na motoci, gogoriyan samun kujerar hajji, gogoriyan samun kaza. Muna fahimta jama'a? A naɗa shi shine menene sarki ko kuma ɗan malikin kaza. Duk wannan ba shi bane. Ku karanta Salih Fauzan Fauzan a cikin sharhin da yawa littafin Al'ubudiyya ta Ibn Taymiyyah, yace ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu. Waɗanda suke ahlul Qur'ani su ne ahlin Allah, kuma su ne waɗanda suke ‘'yan kusa kusa keɓantattun bayan Allah maɗaukin sarki. To yanzu ku duba ku ga, sai ya ƙara bayani yake cewa to bari ku ji, kun ga ahlul Qur'ani, mutumin da ya haddace, sannan ya san ma'anan Alƙur'ani, sannan ya sa Ƙur'anin aiki, wannan suna daga cikin ahlullahi wa khassatu. Mutumin koda da bai haddace Alƙur'anin ba, amma kuma ya san ma'anan Alƙur'anin, kuma yana sa ma'anan Alƙur'ani ko yana sa Alƙur'ani a aiki, muna fahimta, ya ce wannan ma'ancin ahlullahi wa khassatu ce. Amma mutumin da ya haddace tsohon Alƙur'ani, bai sa Alƙur'anin a aiki ba, muna fahimta jama'a, yana saba wa umarnin Allah, yana saba wa umarnin Ƙur'ani, to wannan baya da cikin ahlullah, baya cikin ahlul Qur'ani. Sahabban Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam jama'a, idan suka je suka fahimci ayu 10 ko suka karanci ayu 10 wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fahimta jama'a, za fa su je su koyi ma'anansu, sannan su sa su a aiki, sannan su dawo kuma, muna fahimta, a ƙara musu wasu 10. Amma saɓanin abin da mu ciki a yanzu, Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Malam yake cewa wa rushd al-mukhalif lil ghayb, Alqur'ani na kunshe da shari'a wanda shari'ar nan ta saba wa bata, mufarriqan bayna al-haqqi wal batil, Alqur'ani shi ya rarrabe tsakanin gaskiya da barna, wal halal wal haram, Alqur'ani ya rarrabe tsakanin halas da haram. Duk abin da ke halas Allah ya maka bayani shi, duk abin da ke haram Allah madaukakin sarki maka bayani shi. Wa qad rawa an ba'd as-salaf annahu kariha an yuqal illa shahr Ramadan. Wata matsala ma da ya ɗauko wani anan, muna fahimta, ya halatta mutum ya zo ya ce Ramadan, yanzu muna Ramadana ne, ko kuwa dole sai ya raba ce watan Ramadan? Muna fahimta? Mun fahimci matsalar? Malam yake cewa shin ya halatta mutum ya ce Ramadan, ko kuwa sai ne ce shahru Ramadan?
To shine malam yake cewa wa kariha an yuqal illa shahr Ramadan. Akwai cikin magabata ko wa qad ruwiya an ba'd salaf, wasu daga cikin magabata sun kyamaci a ce Ramadan, sai dai a ce shahr Ramadan. Wala yuqal Ramadan, suka ce ba za a ce Ramadan ba. Sabani ne tsakanin magabata, jama'a. Wa rakhasa fihi Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit. Amma daga cikin magabata akwai sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma Zaid dan Thabit, sun ba da rangwame akan cewa za a iya cewa Ramadan, ba lalle sai an raba da shahru ba, ba sai an ce watan Ramadan. Ma'ana kun ga wasu har cewa suka yi wai Ramadan min asma'illahi ta'ala, amma wannan bai inganta ba. Ana fahimta da ba? Dan haka sai suka ce sun kyamaci mutum kawai ya ce Ramadan, sai dai ya ce shahru Ramadan. To daga cikin malaman da suka ce ya halatta mutum kawai ya ce Ramadana akwai sahabi Abdullahi dan Abbas, akwai kuma Zaid dan Thabit, Allah ya kara musu yarda. Wa qad intasara al-Bukhari rahimahullah fi kitabihi li hadha fa qala, ko babban malami, bajimin malamin hadisin duniya shine al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Isma'ila, ya tafi akan cewa ya halatta mutum ya ce Ramadana. Wato malaman hadisi duk lokacin da aka yi taga taga taga, kaga an ja tunga, wannan yayi can, wannan yayi can, ko to duk inda malamin hadisi yayi to ka bi shi, domin an fi sa rai shari'a da zama akan daidai tattare da su. To Imam Bukhari, jama'a, har babu ya buɗe ya ce babun yuqalu Ramadan. Ya ce ga babi a cikin Sahih Bukhari wanda ke bayani akan cewa ya halatta a ce Ramadan, ba sai ka ce shahru Ramadan ba. Haka zalika dukkanin watannin, za ka yi cewa al-Muharram, za ka yi cewa Safar, za ka cewa Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, za ka cewa Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulhijja da Dhulqa'da, Dhulhijja. Ba sai ka raba musu wannan shahar din ba. To sabanin malamai shine, shin ya halatta mutum ya ce Ramadana gare ko sai ya ce shahar Ramadan? To shine wasu malamai suka tafi akan cewa sai ya ce shahar Ramadan, wasu kuma suka ce a Ramadan din ma ya tabbata. To shine bijimin malamin Imam Bukhari ya mara wa ra'ayinsu Abdullahi dan Abbas da Zaid ibn Thabit baya, ya buɗe babi a cikin Sahih Bukhari ce babu yuqalu Ramadan, babun da yazo yana bayani akan cewa ana cewa Ramadan din ma. Wasaqa haditha fi dhalika minha, Imam Bukhari ya kwararo hadisai da yawa ƙarƙashin babin. Daga cikin hadisin da ya kawo shi ne man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ya saka wa malaman hadisi da alkhairi. Shi yasa mawaƙi ce ahlul hadisi hum ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Yace kun ga ahlul hadith, kun ga malaman hadisi, hum ahlun nabi, su ne ahlin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in lam yashabu nafsahu, ko da basu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace anfasahu sahibu, numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi suka sahabbantaka, shi suka tarayya da shi. Saboda duk motsi za su ga yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, duk motsi sai ga yadda annabi ya yi, duk motsi za su ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu misali, Allah ya gafarta Imam Bukhari. To ga Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi, ya sa mishi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wasu suka taso cewa su 'yan Arabiya ne, 'yan kaza ne, wai kamata yayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ce ka annaka tanzuru ilaiha. Sai ya ce a ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sallu kama ra'aytumuni usalli. Dan haka ka annaka taraha, yi amfani da lafazi ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Imam Bukhari a nan jama'a, wasu da suka taso suka ce a ba za a ce Ramadana ba, sai a ce shahru Ramadan. Sai ce a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ramadana, kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Haka idan kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauka shi baka faɗi ba, ka ci riba. Dan haka ya ce ga manzon Allah ya ce man sama Ramadana, bai ce man sama shahra Ramadana ba, sai ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya azumci Ramadana imanin, yana cikin imani, wa ihtisaban, da neman lada a wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kaf zunuban shi ayyabi. To yadda ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, to haka ya faɗi tattare da Lailatul Qadr. Ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To duk mutumin da ya tsayin daka ya sallaci Lailatul Qadri cikin imani da neman lada a wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kam zunuban shi Allah ya fi mishi. To haka kun ga ya halatta a ce mi Ramadan, ba sai an ce shahru Ramadan ba. Allah madaukin sarki ya samu rai. Wa nahwi dhalik, da hadisai da suka dangantaka da wannan. Malam ke cewa Allah madaukin sarki ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya shaida watan a cikin ku, ya rayu har watan ta shiga ko Ramadana ya shiga, yana zaman lafiya, ba ya da wata cuta, falyasum, to ya azumci wannan watan. Muna fahimta jama'a? To malam ke cewa hada ijabu hatmin ala man shahida istihlal ash-shahr, cewa wannan ayar ko wannan gabar ayar ijabu hatmin, ta wajabta, ta hattama, ta tabbatar alaman shahida istihlal ash-shahr, duk mutumin da ya rayu har watan Ramadan ya shiga. Wanda shigan watan Ramadan ɗin nan ba za mu zo mu bayyana jama'a, mutum ɗaya idan ya ba da shaida, mutum ɗaya adili ya ba da shaida cewa ya ga watan Ramadana, to wannan azumi ya lazimci duka al'umma su azumta. Ba sai ka ga wata ƙiri da muzu da idan ka ba. Muna fahimta? Za mu zo mu bayyana wannan hukunci insha Allah. Za kuma mu zo mu ji hukuncin mutumin da shi gashi ya tabbatar ya gani, sai ya gaya wa limamin garinsu ko ya gaya wa shugaban musulmin garinsu wanda yake da haƙƙin sanar da wata cewa a ɗauka ko a ajiye. Da ya sanar sai aka ce ba a gani ba, faufau ba za a ɗauka ba, a yadda da ganin shi ba. To shi mai hukuncin shi? Dan ma kakai mun tambaya, in mun yi da karatu gobe za mu tattauna matsalar insha Allah. Muna fahimta jama'a? Wannan so mun taɓa ne, samfoti muke yi. To dan haka yake cewa ijabu hatmin ne, wannan wajabci ne, wajabcin tabbatacce alaman shahida istihlali shahr, ga mutumin da ya shaida watan azumi, ai kana muqiman fil baladi, mutumin da yake nan ba matafi ba, hina dakhala shahr Ramadan, lokacin da watan Ramadan ya shiga, to dole ya azumta. Huwa sahihun fi badanihi, yana da lafiya a jikin shi, an yasuma la mahala, dole dole sai yayi azumi. Wa nasakhat hadhihi al-aya al-ibaha al-mutaqaddima liman kana sahihan muqiman an yuftira wa yufdi bi it'ami miskin an kulli yawmin. Wannan ayan ta shafa hukuncin wancan ayar akan hukuncin mutumin da yake mazauni ba matafi ba, mai lafiya ne. To hukuncin da muka sani cewa idan ya so ya azumi, idan ya so ya sha ruwa, duk yini sai ya ciyar da miskini ɗaya, wannan an shafa hukuncin tattare da mutumin da yake mai lafiya mazauni. Amma hukunci yana nan wanze, muna fahimta, ga mutumin da yake dattijo wanda shekaru suka ja, idan har ya azumin zai sha wahala, to shi sai ya ajiye azumin kullum sai ya ciyar da miskini ɗaya. Idan ya tara miskinai 30 ya ciyar da su aini ɗaya, wannan yayi, domin an samu wasu daga cikin magabata sun aikata haka. Kama taqaddama bayanu, malin kamar yadda bayani ya tabbata. Walamma hattama siyam a'ada dhikr ar-rukhsa lil marid wa lil musafir fil iftar. Duba ku ga da Allah madaukin sarki ya ƙara tabbatar da wajibcin Ramadan, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, Hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ce faman shahida minkum shahra falyasum. Sai ce wa man kana maridan. Sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara nanata position ɗin mutumin da yake mara lafiya da kuma mai matafi, akan hukuncin su fa yana nan yadda aka yi bayani a baya, bai sauya ba. Hukuncin suwa ya sauya? Hukuncin wanda yake muqimi sahihi, yana zaune yana da lafiya, dole ya azumi. Amma wannan hukuncin Allah ce wa man kana maridan, wanda ya kasance mara lafiya, aw ala safarin, ko kuma halin tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, ya sha ruwa, to fa iddatu min ayyamin ukhra, bayan azumi sai ya kididdiga wasu kwanaki daban, sai ya rama kwanakin da ya sha lokacin Ramadana. Ma'anahu, ma'anansa, wa man kana bihi maradun fi badani, duk mutumin da yake da wata cuta a jikin shi, ya shiqqu alaihi siyam ma'ahu, wanda azumi zai bashi wahala idan yayi, aw yubihi, ko zai cutar da shi, aw kana ala safarin, ko ya kasance a halin tafiya, fi hali safarin, ko ya kasance a halin tafiya, falahu an yufṭir, to shi hukuncin shi shine ya ajiye azumi. Fa idza aftara, idan ya sha, fa alaihi iddatu ma aftarahu min as-safar min al-ayyam, to sai ya kididdiga wasu kwanaki daban bayan wannan azumin, ya rama azumin da ya sha cikin lokacin Ramadana. ولهذا قال, shi ne sa Allah madaukin sarki ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya ce Allah na nufin ku da sauƙi ne. Allahu akbar. Allah na nufin ku da me? Sauƙi. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Wannan fa a kwantar ma musulmi da hankali. Wannan ayin jama'a ta zo ne fa ba wai tattare da watan Ramadana ko azumin Ramadana kadai ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi a dukkanin al'amura, dukkanin halin da kuke ciki. Yanzu saboda saukin da Allah madaukakin sarki nufin al'umma da shi, muna fahimta, mutumin da ya samu kanshi a rashin abinci, ya samu kanshi a halin lalura, zai iya mutuwa da yunwa, sai Allah ce kar ya bari ya mutu. In ya ga mushe ma ya ci mushen mushe. Jama'a, yanzu ku duba sauƙin da Allah madaukakin sarki yawa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah wannan jama'a, sallah da sallah rakoyi 50 haka aka wajabta wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya je ya dawo da sallah 50. Sallah 50 ba. Yanzu rakoyi nawa muke yi? 17 a cikin salloli nawa? Biyar. Yanzu idan salloli 50 ne, ai baka da lokaci. Kana fitowa asuba za a ce maka to koma masallaci ga wata sallah. Kana yi ka ƙara fitowa sai a ce sake komawa. Haka za ka yi ta yi har 50. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya anso sallan nan yana farin ciki. Yau sai ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai ce mai Allah ya bawa al'umma kai? Ce salloli 50 ga su. Manzon Allah yana farin ciki, yana shauki. Sai ya ce koma wajen Ubangijinka, an jarabi Bani Isra'ila da su, ba za su iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushi yana komawa ba, yana komawa sai da aka dawo da su biyar a cikin ladan salloli 50. In kai sallolinka biyar, ladan salloli 50 Allah zai baka. Muna fahimta jama'a? Wannan ɗaya kenan. Sannan ku duba ku ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wannan sallolin dare da ake yi, ya sallaci daren farko, ya sallaci na biyu, al'umma suka taru. Dare na kuma manzon Allah sai ya zauna ya fitowa, ya ce na guje kada in fito a farlanta muku ne, kuma na san ba za ku iya ba. Sauƙi wannan addini ke da shi jama'a. Yanzu ku duba zakka. Idan dukiyarka ta kai nisabin zakka, cewa aka yi karaba ta gida ɗaiɗai har nawa? 40, ka da kaso ɗaya. Ba ce ka kwashe ka bayar duka ba. Saboda sauƙi, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Muna fahimta jama'a? Yanzu ku duba, ruwa ne gashi, ga ruwan zaka iya alwala da shi, sai ka samu Ciwo a jikinka, ko kuma ga ruwan amma akwai adamu isti'malul ma, ba za ka yi amfani da shi ba, sai Allah ce kai taimama. Muna fahimta jama'a? Ga ruwan amma jikinka ba zai baka daman kai amfani da ruwan ba, sai aka ce kai taimama kawai. Ko ba za ka iya kaiwa inda ruwan yake ba. Ba a ce ko ana muzuru ana shaho ko za ka mutu za ka ne sai ka yi alwalar ba. Sai Allah ya sauka maka da hukunci na ne na attayammu. Azumi gashi wajibi ne, sai aka ce idan ka samu kanka da uzuri kaza kaza kaza, ka ajiye azumin, daga baya sai ka biya. Kisan kai fa mutum yayi, amma sai ya kasance Allah maɗaukin sarki ya rangwama, ya abu a ce idan dai har iyalai da waliyan mamacin suka ce sun yafe kisasi, shikenan sai ka biya diya. Diyan ma suka ce sun yafe maka, shikenan. Wannan duk sauƙi ne jama'a na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah maɗaukin sarki yana nufin ku da sauƙi ne. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Ai inna ma rakhasa lakum fil fitri fi halil marad wa fi safar, cewa Allah maɗaukin sarki ya muku rangwame ne idan kuna halin rashin lafiya ko halin tafiya, ma'a tahattumihi fi haqqil muqim sahih. Amma ku sani, mutum da yake muqimi sahihi, yana zaune a gari kuma yana da lafiya, to wajibi azumi. Taysiran alaikum, saboda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa wa al'umma, wa rahmatan bikum, ya kuma zama rahama gare ku. Wa ha huna masail tata'allaqu bi hadhihi al-aya. Sai malam yake cewa a wajen nan ga wasu mas'aloli waɗanda suka ratayu da wannan aya da muka karanta, wanda waɗannan mas'alolin mun karanto makamantansu kuma mun yi bayanin su da muka kawo Aljami'ul Ahkamul Qur'an na Imam Al-Qurtubi a ƙarƙashin waccan aya. Amma Ibn Kathir yake cewa ihdaha, na farko, annahu dhahaba ta'ifatu min as-salaf ila man kana muqiman fi awwal ash-shahri. Wasu daga cikin magabata sun tafi akan cewa duk mutumin da ya zama mazaunin gida ne a farkon watan Ramadan, thumma safara fi athna'ihi, a tsakiyar watan sai ya kama tafiya, fa laysa lahu al-iftar bi udhri safari, suka ce to ba zai ajiye wani azumi ba saboda uzurin tafiya. Wal halatu hadhihi wa hadha al-qawl gharib. Malai ce wannan maganar gaskiya ba ko magana ce ta kauce. Naqalahu Ibn Hazm fi al-Muhalla an jama'atin min as-sahabati wat-tabi'in. Ibn Hazm al-Zahiri na kalto ta a cikin littafin al-Muhalla lil Athar daga wasu tawagar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabi'ai. Wa fi ma hakahu anhu nazar. Malai ce gaskiya maganar sa ba akai akwai kuskure, wallahu a'lam. Fa innahu qad thabatat as-sunnah an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin sunna ta riga ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kharaja fi shahr Ramadan li ghazwi al-fath, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a watan Ramadan li ghazwati al-fath, saboda yaƙin fath. Muna fahimta, inna fatahna laka fathan mubina, fathul Hudaybiya kenan. Fasara hatta balagha al-Kadid, manzon Allah sai ya ci gaba da tafiya har sai da isa wani waje ake kira Kadid, thumma afṭara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sha ruwa, ya azumi. Wa amara an-nas bil fitr, sai manzon Allah ya umarci duk mutane sha ruwa. Akhrajahu sahib as-sahih, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kun ga kenan ya halatta ko da tsakiyar Ramadan ne ko farkon Ramadan ko ƙarshen shi za ka yi tafiya, hukuncin na nan a matsayinka na matafiyi. A thaniyatu, malik ya mas'ala ta biyu, ذهب آخرون من الصحابة والتابعين, cewa wasu mutane da cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi ila wujubil iftar fi safar, suka ce wajibi ne mutum ya sha ruwa a cikin tafiya, bi qawlihi, saboda faɗin Allah, fa iddatu min ayyamin ukhra. Wasu sun taba kan cewa fa matsawar za ka yi tafiya ba zaɓi, dole ka sha ruwa, dole ka ajiye azumi. Muna fahimta? Wasu tawaga cikin sahabbai suka tafi akan haka da wasu tabi'ai. Sai malik cewa wasu sahih qaulul jumhur, magana da tafi inganci ita ce maganar jumhurin malamai, annal amra fi dhalik ala takhayyur ko ala takhayyur. Al'amarin a haka jama'a zabi ne, walaysa bi hatmi, ba wajibi ba ne a ce in zaka tafiya dole sai ka ajiye azumi. A Aka baka. Li'annahu kanu yakhrujuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahr Ramadan. Yace domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna fitowa tare da manzon Allah tafiya lokacin Ramadan. Qala, sai ke cewa, fa minna as-sa'im wa minna al-muftir. A cikin sahabban manzon Allah ma yake cewa daga cikin mu muna tare da manzon Allah akan tafiya, daga cikin mu akwai waɗanda suke shan ruwa, daga cikin mu kuma akwai me, waɗanda suna nan suna azumin su. Falam ya'id as-sa'im 'ala al-muftir. Annabi baya aibanta mai azumi akan wanda ya sha, wala al-muftir 'ala as-sa'im. Annabi aibanta kowa daga cikin su. Tafiya suke tare da manzon Allah. To ga ƙarshen shari'a nan, ba haka ba ne? Duk wata fatawa da wani zai baka, ai a bayan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tun daga manzon Allah ya tabbatar kun fito halin tafiya tare da manzon Allah, wasu suna azumi cikin sahabbai saboda ni za su iya, wasu kuma sun ajiye azumi saboda sun zaɓa su ajiye. Annabi bai aibanta waɗannan waɗanda suka ajiye akan waɗanda suke azumi ba, bai aibanta kowanne daga cikinsu ba. Na haka malam yake cewa al'amarin na nan akan zaɓi. Falau kana al-iftar huwa al-wajib la ankara alaihim as-siyam. Da a ce, muna fahimta jama'a, da a ce dole dole mutum ya sha azumi ko ya ajiye zai tafiya, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ma waɗanda suke azumi tare da shi inkari. Bal alladhi thabata min fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, malam yake cewa abin da ya tabbata daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana fi mithli hadhihi al-hala sa'iman, shi Annabi yakan kasance a halin tafiya yana azumi, lima thabata fi as-sahihain, saboda hadithin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Darda qala, daga Abu Darda yake cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa mun fito tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama fi shahri Ramadan, a watan Ramadana, fi harrin shadidi, yace a tsananin zafin rana, hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-harri. Sahabin yake cewa har ɗayan mu yakan ɗaura hannun shi haka akan kanshi, muna fahimta, saboda ni, saboda tsananin zafi. Kun ga mutumin da yake azumi ya halatta, muna fahimta, idan ka ji zafi kai wanka, ka je ka shiga cikin shawa mai sanyi ko swimming pool. Ƙwarai da gaske ya halatta, ko ka zuba ruwa a kanka, kai ta zuba ruwan sanyi saboda duk ka samu sanyi na wannan zafin. To gashi su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce sukan yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin me, a cikin watan azumi, suna azumi a cikin tsananin zafin rana, ce har ɗaya daga cikinsu zai ɗauki hannun shi yana ɗaurawa a saman kai, ba fahimta, saboda kawai tsananin zafi. Wa ma fina sa'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Rawaha. Yake cewa wa ma fina sa'imun, yace a cikin mu kaf babu mai azumi illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah shi kadai, wa Abdullahi ibn Rawaha, da Abdullahi ibn Rawaha, su bi kawai suke azumi. Kun ga kenan ashe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibanta musu ba, sun sha ruwa sun ajiye, waɗancan sun yi azumi, kuma gashi Annabi da kanshi ma yana azumi. Malam yake cewa الثالثة، مسألة uku. قالت طائفة من الشافعية ko قالت طائفة منهم الشافعي, yace wasu tawaga na malamai sun ce, daga cikin su akwai Imam Shafi'i, as-siyamu fi safar afdal min al-iftar. Yace yin azumi a cikin halin tafiya ya fi falala daga ajiye azumi, da fi'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam kama taqaddam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da muka karanta ɗin nan ya kasance yayi azumi. Dukkanin sahabbai sun sha ruwa sun ajiye azumi, amma da Annabi da shi da Abdullahi ibn Rawaha suna azumi. Wa qala ta'ifatu, wasu suka ce bal al-iftar afdal akhdha bir rukhsa, suka ce kai ka ajiye azumin ka shi yafa, su sun yi riko da rangwame ne. Walima thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda kuma hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu su'ila an sawmi fi safar, cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya akan azumi cikin tafiya, fa qala, sai ya ce man aftara fa hasan. Manzon Allah ce in ma mutum ya ajiye halin tafiya yake, to lafiya lau. Wa man sama fala junaha alaihi, kuma duk mutumin da ya kasance ma Yayi azumin, to babu wani damuwa, babu zunubi a kan shi. Jama'a, kun ji manzo Allah ya ce man sama fa hasan, duk mutumin da ya azumi lafiya. Ma'ana kun ga abin an baka zabi. Amma mun bayyana a karatunmu da yawa cewa idan har zaka sha wahala ba, muna fahimta jama'a, to abin da ya falala shine kai ne ka ajiye azumi. Idan ko halin daidai wa daida ne, da kai azumin da kakkai azumin a halin tafiyan ka duk ɗaya ne, domin akwai wanda ma idan ya fito kan hanya baya cin komai, haka ne? Akwai wanda halin shi ne bai cin komai, ɗabi'an shi ne na tafiya baya cin komai. Akwai wanda ko yana cin komai ma, in ya nemi komai a hanya ba zai samu ba. Don haka idan ka fita ya kasance da kai azumin da kar kai azumin halin ɗaya ne, malamai suka ce to abin da shi ne ka zarce azumin ka kawai. To malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man aftara fa hasan, duk mutumin da ya sha ruwa ya ajiye azumi a halin tafiya, fa hasan, yayi kyau. Wa man sama fala junaha alai, duk mutumin ko da ya azumi babu laifi akan shi. Malam yake cewa thabata bi ma'anahu min hadith Hamza ibn Amr al-Aslami, cewa rawahu Muslim wa Tabari wa fassalna takhrijahu hunaka. Insha wa qala fi hadith akhar, haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi cewa inna Hamrata bin afwan alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum. Annabi yake cewa ku riko da rangwamen Allah madaukakin sarki wanda ya muku, domin Allah madaukakin sarki, jama'a, idan fa yi maka rangwame yana so ka je wa rangwamen shi kamar yadda yake so ka je wa abin da ya farlanta maka. Yanzu idan kana zaune a gida, me rangwamen Allah tare da sallanka? Ma'ana me farallan Allah tare da sallanka? Ba ka cika sallah ba, kai raka'o'i huɗu. To idan kana halin tafiya, me rangwamen Allah tattare da haka? Shine kamar da rako'in ka biyu, haka ne? To yadda Allah maɗaukin sarki yake so ka je wa farillan shi in kana zaman gida, to haka yake so ka je wa rangwamen shi fa idan kana halin tafiya. Duk abin da Allah ya maka rangwame, Allah yana so ka yi riko da rukhsan shi da rangwamen shi. Shine malai yake cewa alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ku yi riko da rangwamen Allah wanda ya rangwanta muku. Wa qala ta'ifatun huma sawa'un li hadithi Aisha inna Hamra bin Amr al-Aslami qala ya Rasulullah. Sai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hamra ibn Amr al-Aslami, yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni kathiru siyam, yace wallahi ina da yawan azumi. Bana fahimta, yace ina da yawan azumi, afa asumu fi safar? Yace to saboda yawan azumin da nake akan halin tafiya ma in yi. Fa qala, sai yake cewa in shi tafasu, manzo Allah ce idan ka so kai, wa in shi ta fa aftir, in ka so kuma ka sha ruwa. Wa huwa fi sahih, hadithin na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa qila, yake cewa in shaqqa siyam fal iftar afdal li hadith Jabir. To kun ji inda muke, idan har azumin zai maka wahala, to abin da ya falala shine ka ne ka ajiye azumin, in dai har zai baka wahala, saboda hadithin Jabir dan Abdullahi yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan qad dhullila alayhi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum mutane sun taru haka akan shi ana mishi inuwa saboda wahalan azumi. Ka dole ne muna fahimta mutum ya shiga halin wahala na azumi har mutane su zo su nemi shi inuwa. Fa qala, sai yake cewa ma hadha? Fa qala sa'imun. Manzo Allah ya hango abu da ake mishi ce wancan wani ne, me ya faru da shi? Fa qalu, sai suka ce sa'imun, cewa manzo Allah azumi yake. Fa qala, sai manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar, cewa ba fa cikin wani irin bin Allah ne na musamman ba, wani waliyantaka ba ne da gwarazantaka ba addini ka ce dole sai ka yi ne azumi kana halin tafiya. Akhrajahu Bukhari da Muslim ta hadisi. Fa amma in raghiba an sunna, yake cewa amma kaga mutumin da ya watsi da sunna, wa ra'a anna al-fitra makruhun ilayhi. Muna fahimta, mutum kawai ya watsi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halin tafiya, ya ki ajiye azumi, kuma har yana tunani yana ganin cewa wai shi makruhi ne a gare shi ma ya ajiye, abun kyama ne a gare shi ajiye azumi. Fa hadha yata'ayyanu alayhi al-iftar, muna fahimta, wa yahrumu alayhi siyam.
Yace to irin wannan mutumin dole ne ma ya sha ruwa ya ajiye, kuma azumi ma haramun ne a kai shi ya azumi a irin wannan yanayin. Wal halatu hadi lima jaa fi Musnad al-Imam Ahmad wa ghayrihi an Umar wa an Ibn Umar wa Jabir wa ghayrihima: man lam yaqbal rukhsata Allah kana alayhi min al-ithmi mithla jibal Arafa. To jama'a, kun ji, Allah ya tsare mu. Bari wani hadisi malam fa sai kawo maka wani ne, yace mutum da kun ji dai, mutumin da zai iya azumin hali ya kasance daidai wa daidai ne gare shi. Malamai suka yi abin da ya fi azumi haka ne. Mutumin wanda zai shiga halin mashakka, to abin da ya falala a gare shi ne ya azumi, haka ne. To amma mutumin da shi a karan kanshi kawai ba zai shiga wani halin mashakka ba, kyama ce kawai a zuciyar shi yake, kawai yana ganin kanshi kamar rago ne idan ya azumi, idan ya ajiye azumi, ya ce kamar mu saboda me, ina da ƙarfi a jika, ina jin kaza, zan ajiye azumi saboda zan yi tafiya. To malam ya ce kun ga irin wannan mutumin dole ne ya ajiye azumi. Muna fahimta jama'a? Allah ya sa kun fahimci abu. Mutumin da yake ganin cewa shi fa a karan kanshi ya kyamaci kawai ya azumin ne saboda yana ganin shi rago ne in ya ajiye azumi, to malam ya cewa wannan dole dole ne ya ajiye azumi, saboda hadithin Jabir na Abdullah. Yana da hadisi ba. To bari ku ji hadithin. Man lam yaqbal rukhsatallahi, duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya mushi rangwame ya ƙi ansan rangwamen, kana alaihi min al-ithm, to ya ɗeba kan shi dan ƙareren ne, mithlu jibali Arafa, kaman girman dutsen da ke Arafa. Wani wannan hadisi. To a ƙarƙashin wannan ne malam yake cewa dole mutum ya azumi idan har ya samu kanshi a wannan halin da ya ma'ana dole ya ajiye azumi. To bari ku ji, kan ma ka ce wai hadisin bai inganta ba ko, yake cewa rawahu Ahmad fil Musnad. Wannan hadisin da gani Imamu Ahmad dan Hanbali ya fitar da shi a cikin musnadin shi a nan hadisi na 5392 an Ibn Umar, daga hadisin sahabi Abdullahi dan Umar, bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Wa rawahu aidan, haka zalika ya sake ruwaito shi a hadisi na 17,523 min hadisi Uqba ibn Amir al-Juhani, daga hadisin Uqba dan Amir al-Juhani, wa isnaduhu sahih, yace isnadin shi ingantacce ne. Wa lam ajidhu min hadisi Jabir, yace amma hadisin Jabir din ban gani ba. Waɗannan sahabban su suka rawaito hadisi. Shi yasa duk wani abu da yake rangwame ne, rukhsa ce addinin musulunci ko, in ba za ka yi ba kawai ja bakin ka kai shiru. Muna fahimta? Amma ka riƙa ganin tawaya ne kawai mutum ya aikata, to a nan abin sai ya lazumta ya hau kanka, dole ma ka yi amfani da rangwame. Kamar misali mace mai ciki da mai shayarwa, kina ganin cewa ke kin fi ƙarfin ki ajiye azumi, kina ji da ƙarfi, to in tunanin ki haka ne dalilin da yasa ki azumin ki nan, to wajibi ne a gare ki ki ajiye azumi, ki amfani da rangwamen Allah, sai ki ciyar duk ranar da kika ajiye azumi, ki ciyar, kuma ba za ki biya ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. الرابعة القضاء، هل يجب متتابعا أو يجوز فيه التفريق؟ فيه قولان. Yake cewa abinda yake rama azumi, shin an wajabta dole sai an yi shi mutatabi'an ko at-tafriq? Wannan matsalar mun tattauna akan cewa ya halatta mutum ya rarraba, dan haka za mu tsallake shi, ba za mu tattauna akan shi ba. Sai dai daga cikin hadisin da malam ya kafa hujja da shi shine hadisin Imam Ahmad dan Hanbali da ya rawaito daga Abu Qatada an al-A'rabi alladhi sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: inna khayra dinikum aysaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ku sani mafi alherin addinin ku shine wanda yafi sauƙi da rangwame. Inna khayra dinikum aysaru, lallai addinin ku da yafi sauƙi shine yafi a wajen Allah madaukakin sarki. Malai yake cewa wa rawa Ahmad aidan an Urwa al-Fuqaimi qala: kunna nantadhiru an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa kharaja rajulan yaqturu ra'sahu min wudu'in aw ghusl.
فصلى، فلما قضى الصلاة جعل الناس يسألونه: علينا حرج في كذا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن دين الله يسر فيه يسر. Ma'ana annan yake cewa Imamu Ahmad ya rawaito hadisi an Urwa al-Fuqaimi, daga Urwa al-Fuqaimi yake cewa qala kunna nantaziru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa kharaja yaqturu ra'sahu min wudu'in aw ghuslin. Yace mun kasance mukan jira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sai ya fito mana a lokacin kanshi yana dugar ruwa ko yana ɗigar ruwa, min ghuslin aw wudu'in, saboda alwala da yake kuma wanka. Shi yasa muka ce ya halatta idan zafin rana ya ɗebe ka, muna fahimta, kai ta shiga shawa ko ka shiga swimming pool, amma idan kana da yaƙinin ba za ka kwankwaɗi ruwa ba. Muna fahimta ƙwarai da gaske, akwai wanda shi zai kwankwaɗi ruwa da gangan. To wannan kun ga azumin bakin randa ake cewa ko. Amma idan ruwa ya galabaice kai wuce ko wajen alwala ne, azumin ka na nan daren ku. A ce ka ɗebo ruwa misali ka ɗiwa kawai sai wajen kuskure kawai ya shige makoshin ka ya wuce, da kuskure ne. Muna fahimta, azumin ka nan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Falamma qada as-salata ja'ala an-nasa yas'alunahu alaina harajun fi kaza. Sai sahabbai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ya manzon Allah, idan muka aikata kaza mun yi laifi? In muka aikata kaza mun yi wa Allah laifi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa inna dinallahi fi yusr, ce addinin Allah yana da sauƙi. Thalathan yaquluha, manzon Allah yana faɗin haka har su uku. Rawahu Ibn Mardawayhi wa rawal Imam Ahmad aidan an Anas ibn Malik qala, haka kazalika Anas dan Malik ko Ibn Mardawayhi ya rawaito hadisi wanda isnadin ya tike zuwa ga Anas dan Malik yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wa la tu'assiru. Manzon Allah ce ku sauƙaƙa, kada ku matsanta, kar ku zama masu zafi, kar ku zama masu matsantawa al'umma. Kusan akwai wanda idan ustazanci ma ya ɗebe shi ko sallama bai ansawa. Wallahi da zafi, wallahi saboda zafin ustazanci, na rantse da Allah sallaman ka ba zai ansa ba. Na an samu matsala. To kai da aka ce ka janyo mutane, kai musu da'awa, kuma ka zo kana gode musu, sallama ma wannan tana gagarar shi. Ko kai mai sallama sai daga ma hannu wa fuska ya kaura kai. Addinin fa ba naka ba ne ustazu, addinin na kowa da kowa ne. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarayya da sahabban shi jama'a. Allah yake cewa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Yace wallahi da ka kasance kana da kaushin hali, wallahi da duk sahabbai sun kauce sun baka wani. Amma duk yadda mutum ya zo yau manzon Allah wauta, wallahi manzon Allah jama'a yana ansan wautan shi kuma ga an zauna lafiya. Yanzu ku duba ku ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne kamar Anas dan Malik, Annabi zai zauna ya ci abinci tare da su fa a cikin faranti ɗaya. Annabi shugaban duniya jama'a, a kan kwano ɗaya ba. A lokacin da yake cewa lokacin baya cin kabewa shi Anas dan Malik ya ce, amma tun da yaga an sa musu abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin kabewan yana tsincewa, ya ce tun daga lokacin ya fara son kabewa. Ku duba da bai so, amma yaga abin da manzon Allah yake so, ya ce tun daga lokacin ya fara son abin da Annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba tawazu na manzon Allah ba, zai zauna tare da sahabbai suna cin abinci a kwano ɗaya. Yanzu ku duba malamanmu misali, ya sha alkyabba, ya sha rawani bandir 30. Muna tsakani da Allah, kai kana tunanin za ka zo ɗan almajiri da kai a sa muku abinci misali, kuna kai ka taɓa tunanin haka ba? Wani buzurai in yi maka ranar da Allah sai ka fara kyarma.
Walima za a yi na malamai da
Ko walima za a yi, malamai nasu daban.
Special.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, yakan zauna tare da sahabban shi, su zauna su tafira jama'a, ta hadisi, ana raha, ana wadariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka addini yana da sauƙi, ba wanda ya taba ka. Me na tsinewa al'umma? Me na zagin su? A yassiru, haka manzo Allah ya ce, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku me tsanantawa al'umma. Kyakkyawan mu'amalar ka ko wallahi na cikin abin da zai janyo mutane su shiga addini, ya janyo mutane su fara sauraron da'awar ka. Yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya yake, mun karanta ne ishara da hadisi ne na cikin Sahih Muslim da Bukhari, Sahih Bukhari da Muslim. Annabi tafiya yake ko wani dan kauye ko ba kauye kawai su sun kama linzamin tagon manzon Allah ya riƙe kam, yace ina da tambaya. Yanzu kai ne fa kana nan ka je ka sa makulli a mota ka tada, kawai sai ya zuro hannu sai kashe motar, ya cire makullin ya riƙe, ya ce ina tambaya, ansa ne. Yanzu ya kake tunani? Ai sai ka wanka mai wani mali ya fara ganin star 7 1 blue 7 days tukuna. Amma ya manzo Allah shi ya tambayan ka, ya ce ka yi haƙuri, zan tsananta maka tambaya. Ya ce kai tambayan ka ba komai. Ya dinga haɗa manzon Allah, wa ya halicci ƙasa, wa ya halicci sama, wa ya halicci duwatsu, wa ya sa. Da ya gama, manzon Allah shi to saki in tafi. Ba shi kenan ba, sallallahu alaihi wasallam. Wani ne fa ya shigo jama'a, ya ci kwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ba mu dukiyarmu. Manzon Allah ya ce ku je ku bashi. Da ya ci kwalan manzon Allah sai ya ce to saka mu waye yanzu, tunda na ce a baka dukiya. Ya saki, sai ga sahun shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun san wannan kyakkyawar ɗabi'ar da manzon Allah ya yi, sai da ya sa mutanen garinsu gaba ɗaya suka musulunta. Saboda da ya je garinsu ya taho da dukiya, ya je ya tsaya a bakin garin, ya yi kuya, ya yi ihu, kusan ba ƙauye, ya karkada, ya ce ku zo, gashi nan naje na samu arziki daga waje wajen. Haka kowa sai da musulunta a cikinsu jama'a, saboda kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙauye ne ya shigo da taguwar shi cikin masallaci, ya je samu kusurwa ya ɗaure ta ya kafe cikin masallaci ba, ya samu gefen masallaci ya fara tsula fitsari. Sahabbai suka tashi kaca kaca kaca, manzon Allah ce ku ƙyale shi.
Sallallahu alaihi
Sai da idan da fitsari ce zo, ya ce kaga wannan masallaci ne bai halatta ai kaza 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 a ciki ba, ana kaza ne. Sai ya ce ka yi shiru. Sai ya ce ya Allah, da ni da Muhammadu kaɗai kai mana rahama, kakai ba kowa rahama ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rahamar Allah ta yalwaci ni da kai kaɗai. Idan aka kawo hadisai irin wannan manzon Allah suna da yawa jama'a. Umar ɗan Khattab da ake tunanin cewa idan ya ansa khalifanci al'umma sun shiga wasu lalace, sai ga Umar ɗan Khattab ya zama mutum mafi sauƙi cikin al'umma lokacin da ya ansa khalifanci, saboda yana tsoro kada ya takura ma wani saɗi gaban Allah ran tashin kiyama. Ya ce abu duk ramukan garin Madina jama'a a toshe su, saboda kada jaki ya ɗauko mangalan kaya ya fara Umar ɗan Khattab ya ga gaban Allah ran tashin kiyama. Umar ɗan Khattab sai da ya kasance yana kewaye fa, kewaye ya ji ina ne akwai matsala a cikin al'ummar shi. Ya ji matsala a wani gida, ya je ɗauko buhun hatsi jama'a, ya ce wa matar shi Atika, first lady a lokacin, ya ce tuƙa musu tuwo. Ta tuka tuwo ya je kai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku ba da bishara, kan ku kore mutane, kan ku kore su. Yake cewa wasakkinu wala tunaffiru, ku samun ma mutane sakina da tranquility da kwanciyar hankali, kada ku kore su. Hatta wannan fa ka'idan jama'a na hatta cikin sallah ba. Shi yasa da Mu'adh dan Jabal, kun san sababbin ustazai jama'a, da wanda ya hadda sabuwa, idan ya zo yana hadda yana zai gwada a jikin kutuna a sallah, ƙwarai da gaske.
Yau ɗin nan ya ba da haddar rubu'i ko hizbi a wajen malamin shi, ba a ce shi gyara ba, to marmaza yake yi ya zo ya shiga limanci ya dire muku izu ɗaya. Ƙwarai da gaske. To Mu'adh dan Jabal ya kasance yana yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar isha al-akhira ba ta ƙarshe ba. Kun san kuma lokacin da manzon Allah yake sallah, sai yayi sallah tare da sai kuma mutane suna masallaci suna jiran shi, sannan sai ya dawo ya zo ya ƙara musu wannan sallar isha din ya nafila. Kai Mu'adh, idan ka zo ba sai ka buɗe Bakara ba? Bakara ayu 280 da nawa, izu nawa, ya dire ya shiga Ali Imrana. Kai wannan matashi ka zo, muna fahimta, ka ja aiki. Da ya zo ya ga irin sallar da ake, ya kabbarta, ya tunanin an karanta 'yan rako'i za a kai. Allah ya fi mana. Wata akwai wani comedy ne daga sa a Facebook, dole abin sai da na tsaya na kalla ya bani dariya. Wai limami ne ya kabbarta sallah, muna fahimta jama'a, wai sai ya ja alif lam mim, sai ma mun bai su fara mm mm mm. Wai sai da ya dawo da ya suna sai ya to inna a'tayna kal kawthar, sai Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To dan haka Mu'adh dan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallama, har wannan matashin sai ya zo sai ya kafe tagon shi. Da ya kafe sai ya zo ya sallah raka ɗaya, za a ji ayi ayi a ruku, ya ga an yi shiru kawai sai ya ja baya. Yana ja baya kawai ya kabbara ya ruku, muna fahimta, ya dago ɗayan sallah ta biyu kawai karanta Fatiha ya sallah mai tafi. Mutane masallaci a fara la ilaha illallah, wani ya zama munafiki shikenan. Har al'amari ya kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake cewa afattana anta ya Mu'adh, shi kana so ka zama ka fita mutane addinin su ne? Yace me yasa ba za ka karanta washamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha da sabbi isma rabbika ba a cikin sallolinka? Kaka fita mutane ka ce dole sai ka gwada muraja'anka da ba da hadda a gaban su, ai ta cin ka gyara a shafin ma kuma ka ƙi ruku'u. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Idan mun zo karatu gobe duk wannan jama'a, malam ya kawo mana hadisin nan ne ƙarƙashin yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji ta'ala ya sa zama hujja gare ba hujja kan mu ba. Abinda kuskure, Allah ya bani kun gane kuskure in gyara. Don muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.